Wa dukkanin 'yan uwa masu mining Pi fatan alheri. Bidiyo ya gabata a baya a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV, wanda muka zo da bayanin shin ta yaya Pi zai zama kuɗi. Wanda ina kyautata zaton 'yan uwa da suka kalli bidiyon sun fahimci, ko na ce sun samu amsar tambayar cewa ta yaya Pi ɗin zai zama kuɗi. To, abin tambaya a nan shine, mun sani cewa kowane kuɗi a duniya suna da ƙimar su, wanda dalilin ƙimar ne, ko na ce farashin nasu ne ya sanya har zaka iya bayar da su sannan a musanya maka da wani abu a matsayin cinikayya da gwargwadon ƙimar kuɗin. Kamar misali naira ce, mun sani a yanzu naira ɗaya daidai yake da $0.002. To, abin tambaya shine, menene kima ko kuma farashin Pi ɗin, ma'ana duk ƙwara ɗaya nawa ne? Sannan ina labarin GCV, wato Global Consensus Value, na $314,159 a matsayin ƙimar kowane Pi ƙwara ɗaya? To, da farko dai, kamar yadda yake a al'adance cewa duk wani cryptocurrency mamallakansa, wato waɗanda suka zo da shi, suke samar masa, ko kuma na ce su ne da alhakin fitar masa da farashi, su ce wannan coin ɗin zai fara akan farashi kaza ko daraja kaza. To, sai dai mun sani cewa fa Pi ba ta tafiya akan gwadaban da sauran cryptocurrency suke tafiya a kai. Pi mun sani kuɗi ne, to don haka ne dole ne ya tafi akan gwadaban kuɗin matuƙar dai ana so a cimma nasara, wanda kuma su kuɗin a gamayyar al'umma ce da kanta za ta kimanta shi, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Makonnin baya da ya gabata, tattaunawa ta gabata da Dr. Nicholas, inda ake tambayarsa cewa, "What is Pi worth? I'm curious." Ma'ana mai tambayar yake cewa ya zaƙu ya ji menene darajar Pi. Sai Nicholas ya bada amsa da cewa, "Pi is worth what the pioneers make it worth." Ma'ana Pi ya kimantu ko ya cancanci abin da su pioneers suka ɗauke shi da wannan daraja. A don haka a taƙaice dai core team ba su bayyana ƙarar ga farashin Pi ba, sai dai al'umma masu riƙe da Pi ɗin a hannunsu su ne aka baiwa damar su yi masa farashi. Duk yanayin yadda suka ɗauke shi, to haka zai kasance. Bayan core team sun zara hannunsu akan batun farashin Pi, don haka wannan ya haddasa wanzuwar Pi Consensus Price. Sai dai menene Pi Consensus Price? Da farko dai kalmar consensus tana nufin ijma'in al'umma akan wasu ra'ayoyi mabambanta, wato a samu haɗuwa da yarda akan wani al'amari daga mabambanta mutane kuma akan mabambancin ra'ayoyi. Misali, a ɓangaren malamanmu na addini akan samu wata matsala ta yamutsa zuwa tsakaninsu, a inda matsala ce za ta wanzu akan mizanin kowa da fahimtar da ya yi mata. Wasu ce al'amarin ya halatta, wasu ce bai halatta ba da sauransu. To, a lokacin da malaman suka haɗu akan hukunci ɗaya, ma'ana bayan an tattauna an haɗu akan hukunci ɗaya, to shikenan an samu ijma'in malamai akan wannan matsalar. To don haka abin da ya bijiro da maganar consensus price na Pi kenan, wato farashin Pi kwara ɗaya da za a cimma matsaya a kansa, ya zama kowa ya yarda da ya amshi Pi ɗin a wannan farashin. Sannan bugu da ƙari, hakan ya kasance ne a yi sakamakon core team da suka baiwa al'ummar pioneers wuƙa da nama na damar su ne za su yi wa Pi ɗin farashi. To a don haka dole ne a samu mabambanta ra'ayoyin mutane kuma akan mabambanta farashin na Pi ɗin. Sakamakon kowa yana da cikakken 'yanci ya ɗauki Pi a kowane farashi da mutum shi ya ji a karan kansa ya kwanta masa. Sai dai a wannan gaɓar tambayoyi da dama sun wanzu cewa shin ta yaya mutum zai zaɓi farashin Pi, ko kuma ta yaya pioneer zai gane cewa ga farashin da ya karɓi Pi a kansa? To amsa a nan shine, duk farashin da pioneer ya ji a ransa cewa zai iya rabuwa da Pi ɗin a wannan farashin, kuma a lokaci ɗaya kai ma za ka iya karɓar Pi a wannan farashin, to shikenan, wannan shine farashin da zuciyarka ta aminta da shi. Amma idan ya zamana za ka iya amsar Pi a wannan daraja amma ba za ka iya rabuwa da shi ba a wannan farashi, ko kuma za ka iya rabuwa da shi amma ba za ka iya amsarsa a wannan daraja ba, to har yanzu babu tsayayyen farashi na Pi a tare da kai. Misali, Mr. A ne yake karɓar Pi ɗin mutane akan idan ka bashi Pi ƙwara ɗaya, shi kuma zai baka $314. Amma sai ya zamana shi pioneer ɗin da ya je gurin Mr. A ya bada Pi ɗinsa duk ɗaya aka bashi $314, sai ya zamana shi a karan kansa kuma baya ji a ransa cewa wai zai iya amsar Pi ɗin wasu daban ya ba su $314 idan da shi yake da wannan damar ta Mr. A. To wannan yake nuna cewa wannan pioneer ɗin bai yarda da darajar Pi akan kwatankwacin $314 ba. Misali na biyu, sai ya zama na Mr. A ne ya zo yana karɓar Pi yana ba da kwatankwacin abin da ya kai $1. Amma shi kuma idan ka zo ka ce ya baka Pi ɗinsa ka ba shi kwatankwacin $1, zai ce maka a'a, bai yarda ba. To kun ga da shi da na farkon Da na biyun dukkaninsu wannan farashin ba shi bane farashin da zuciyarsu suka ɗauki Pi a kansa ba, sakamakon kowa farashin son zuciya ne ya wanzu a tare da shi. To a taƙaice dai, farashin Pi shine darajar da kowane pioneer yake ji a ransa cewa zai iya rabuwa da Pi ɗin a wannan farashin, kuma zai iya amsarsa a wannan farashin, wato shi Pi ɗin. Bugu da ƙari, a ƙarƙashin wannan kuma al'ummar duniya masu mining Pi sun rabu zuwa kaso uku game da yadda kowa ke ganin yadda farashin Pi ɗin ya kamata ya kasance. Sashen al'umma na farko su ne masu low consensus price, ma'ana waɗanda ra'ayinsu ya tafi akan cewa suna ganin Pi ya fara daga ƙananan farashi, wanda suna ganin cewa matuƙar ana so a cimma gagarumar nasara akan wani lamari, to yana da buƙata a faro daga ƙasa-ƙasa, in ya so a hankali sai a yi sama zuwa ƙololuwa. Kamar yadda idan za mu lura, wannan al'ada ce ta core team, koyaushe al'amuransu suna faruwa ne as ascending order, ma'ana a fara daga ƙaramin mataki sannan zuwa babban mataki, saɓanin descending order yadda zai zamana ya faro daga sama kuma an rikito zuwa ƙasa, wanda wannan al'ada ce kuma ta rayuwa. Matukan ka lura al'amari zai fitar da sakamakon gaggawa shaf shaf ya fitar da al'amarin da ake so, to kar mu yi mamakin rushewarsa fa da wuri. Sai sashen al'umma ta biyu su ne masu high consensus price, ma'ana waɗanda suke so Pi ya fara daga babban farashi ba ƙaramin farashi ba. Kuma zan iya cewa saboda ire-iren waɗannan da yawa, hakan ya yi tasiri sosai wajen cusawa pioneers sanin darajar da ƙimar abin da yake hannunsu na Pi, wanda suna ɗaukar Pi ɗin da muhimmanci matuƙa. Kun ga kenan hakan ya yi tasiri. Sannan sai kuma sashen al'umma na uku su ne masu GCV, ma'ana Global Consensus Value, ma'ana waɗanda a gamayyar duniya gaba ɗaya ake so a tilasta wa al'ummar karɓar Pi akan daraja duk ƙwara ɗaya ya zama na akan $314,159 duk ƙwara ɗaya. Domin ana ƙoƙarin tauye 'yancin pioneers ne na damar da ke gare su na yi wa Pi ƙima. Don haka sashen waɗannan mutane na uku, 'yan GCV, za a iya cewa ba sa tafiya akan gwadabe na daidai, domin sun sauka daga kan gwadaben da Pi Core Team suka ɗora Pi a kansa. Ga abubuwan lura masu matuƙar muhimmanci guda huɗu. Na farko, akwai bambanci fa tsakanin farashin abu da kuma ƙima. Idan aka ce farashin abu da kuma ƙima, akwai bambanci. Farashi shine tsayayyen farashi na kuɗi, baya canzuwa, ita kuma ƙima yana iya ƙaruwa ko kuma raguwa. Kamar yanzu misali, Naira, in muka duba farashinta yana nan yadda yake tun asali, amma sakamakon afkuwar wasu al'amura a yanzu za mu iya cewa darajarta ta sauka. Yadda idan a yanzu idan muka kwatanta darajar Naira a shekaru 10 da suka wuce, idan muka kwatanta da kuma wannan shekarar da muke, za mu iya cewa darajar Naira ta faɗi sosai, amma fa farashinta yana nan yadda yake, bai canza ba. To abin da nake so na shaida mana a nan shine Pi yana da ƙololuwar daraja da ƙimar da ya fi gaban kwatance. Kaɗai dai wajen daidaituwar farashin sa ne a nan ake halin sato kasa katsi. Sannan abin lura na biyu shine akwai wani babban kuskure da 'yan uwa pioneers muke yi, shine na ƙoƙarin kamanta Pi kai tsaye da muke yi da dola ta Amurka. Domin wannan ana ƙoƙarin sauka daga kan gwadaban da Pi ɗin yake kai, domin in dai kuɗi fa sun amsa sunansu kuɗi, to babu buƙatar sai ka haɗa su da wasu kalar nau'in kuɗin sannan za ka iya gano ƙimar su ko kuma farashin su. A'a, a karan kansu ma za su iya bayyanar da wannan ƙimar tasu. Kamar yadda Naira, Riyal, Saifa, Dola da sauran currency da muke da su a duniya suke tsaye da kafar su, ba su jingina da wani ba, don haka Pi ake so shi ma ya tsaya da kafarsa ba sai an jingina shi da ɗayan waɗannan currencies ɗin ba. Sai abin lura na uku shine akwai bambanci fa tsakanin 'yan high consensus value da kuma 'yan global consensus value. Kusan suna tafiya akan gwadabe ɗaya, amma kuma sun bambanta a wani ɓangaren. Su 'yan high consensus value suna tafiya ne akan daidai, saɓanin 'yan global consensus da suka kauce hanya, domin suna ƙoƙarin su tilasta al'ummar duniya ne akan dole a karɓi Pi a wannan adadin na farashin da suka zayyana na dala 314,000 da naira 159 a duk ƙwara ɗaya. Wannan ƙoƙarin tilastawar da suka shi ne ya haddasa ya kautar da su daga kan gwadabe na daidai. Sannan sai abin lura na huɗu shine akwai wani kuskure kuma da 'yan uwa pioneers muke yi, shine ana ƙoƙarin tilastawa masu sai da kaya cewa ga akan farashin da dole mutum zai rinka bayar da kayansa akan yana amsar Pi na mutane.
Domin misali, idan ya zama za a tilasta mutane cewa su rinka transaction akan farashin dala 314,000 da naira 159 ko makamancin hakan, to wannan zai bayu zuwa ga samun ƙarancin waɗanda za su iya shigowa su ba da gudunmawarsu a tafiyar. Domin da zarar sun sanya kaya, duk yawan su kuwa da wuri za a kwashe su. Wanda da yawan mu mun gani zahirin hakan ya faru, wanda daga ƙarshe har ta kai masu sayar da kayan an kai su bango, sai kuma su watsar da al'amarin, wanda kuma ba haka aka so ba. Amma idan ya zama shi mai siyar da kaya ya zaɓi farashin da ya yi masa a karan kansa, musamman idan ya sanya ƙaramin farashi, to za a samu da yawa wasu da ba za su iya rabuwa da Pi ɗinsu a wannan farashin har su amshi kaya ba. Kuma kenan hakan zai haddasa a samu sustainability a cikin wannan kasuwancin, ya zama na al'amarin ya ɗore, shi mai siyarwa zai samu damar da zai ɗore da wannan kasuwancin tsakaninsa da shi kuma masu siyan kayan suna ba da Pi. Wanda kar mu manta fa, da mai sai da kaya da kuma mai siyarwa, kowannensu yana da 'yancin zaɓar farashin da yake ganin ya yi masa a karan kansa na Pi ɗin, kuma sai sashin mutum biyun dukansu sai kowa ya yarda sannan ciniki zai wakana. Babu batun cewa ka tilasta min ka bani Pi ɗinka na baka kaya akan farashi kaza, ko kuma babu tilas akan cewa sai na baka Pi ɗina ka bani kaya akan farashi kaza. A'a, sai kowane sashi ya aminta da farashin da a tsakaninku kuka yarjejeniya. Kenan zai iya kasancewa group A su sun yi cinikayyar Pi ɗinsu akan farashi daban kuma akan kaya iri ɗaya, sannan kuma group B su ma sun yi transaction da Pi akan mabambancin farashi amma kuma akan kaya iri ɗaya. Kun ga kenan ya bambanta. To a taƙaice dai, ana nan ana nan fa za ta kai mu zuwa lokacin da za a samu nasarar cimma matsaya ƙwara ɗaya game da farashin na Pi. Ma'ana a samu al'umma duka sun yi ijima'i akan farashi guda ɗaya. Kafin kuma lokacin kuma kowane pioneer a halin yanzu yana da 'yanci, yana da dama, yana da iko akan ya zaɓi farashin da ya yi masa a ƙashin kansa. Wannan shine game da bidiyon mu na yau, wanda muna fata idan an same mu da gyara daga cikin bayanan da suka gabata a cikin wannan bidiyo, muna fata don Allah za a isa mana da gyaran gare mu. Wanda muna murnar kasance uku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.